To masu saurare dai, kada ku manta da ku ringa danna mana subscribe tare da alamar ƙararrawa, ta yadda za ku ringa samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Sannan kada ku manta da like da comment har ma da sharing zuwa group group ɗinku. Idan ba ku manta ba, bayan mun tsaya inda "Mama, ko me kike so haka za a yi", to a nan muka tsaya, yanzu kuma za mu ci gaba. Wani irin murmushi ta yi har da ɗan ƙyalƙyala dariya kaɗan ta ce, "Ina so a marshi da lalle a hannu, a mata kwalliya. Sai ku yi hoto ku bani a maida shi frame. Na saka a falo na ina kallon ku kullum." Ɗan murmushi Riyad ya ce, "To mama, haka za a yi." Murmushi ta yi sosai, sai kuma ta ce, "Taya ni da gadon na zauna." Tashi ya taɓa botar ɗin da ke gado. Gadon ya taso, mama ta yi kwanciyan zama. Ya gyara mata bargo. Sannan ya koma ya zauna. Ganin ta yi shiru tana tunani ya sa ya ce, "Tunanin me kike kuma, mama?" A hankali ta jiyo ta kalle shi cikin ɗan damuwa kaɗan ta ce, "Kana gani na kira mahaifinta na sanar da shi an ɗaura ma 'yar shi aure?" Shiru Riyad ya yi. Ɗan murmushi mama ta yi ganin bai ce komai ba ta ce, "I thought in a passport ko? Ko na kira shi ma ba zan same shi ba. Ya yi blocking ɗina tun lokacin. Amma nakan tura mishi saƙon waya duk ranar birthday Rashida. Na gaya mai 'yar shi ta shiga shekara kaza. Da kuma lokacin da ta ci JAMB, ta ci UTME. Aka bata admission medicine, na aika mai saƙo. Amma har yau ban san ko yana ganin saƙona ba ko baya gani." Ajiyan zuciya ta sauke ta kalli Riyad ta ce, "Bari na baka labari na yau, Riyad." A hankali mama ta ce, "Ni 'yar Jigawa ce, a nan ƙauyen mu yake. An ce kakan kakana daga Morocco yake, wai sai sa muke da haske. Iyayenmu da ni da yayana Sama'ila suka haifa. Iyayena na da gonaki da dama a ƙauyenmu. Babana is very very big farmer. Har su CNN sun yi mai interview. Banda nashi gonakin, yana ma mutane managing gonaki, kamar gonakin sarkin Kano. Nan marigayi Baba Ali na ji ya rasu. Allah ya ji ƙanshi da rahama." A hankali Riyad ya ce, "Amin." Yana kallon mama jin she just mentioned baban shi. Mama ta ce, "Duk da a ƙauye muke, babana ya sa ni makaranta. Ya ce yana so na zama 'yar jarida. Ni ma na mai interview wata rana. Yayana Sama'ila shi bai yi boko ba, ba tare suke komai na gona da babana. Ƙauyenmu ba school, wani next village yake sa yayana Sama'ila na kai ni makaranta kullum a mashin ɗinsa, sai na dawo da kaina." Ta yi shiru ta ce, "Ina JSS 3 akwai wata rana na zo gida. Na ga wasu maza guda biyu sun zo gidanmu. Na gaida su na tafi ɗakin mamana. So daga baya ne baba yake ce min ai sarkin Kano ne da ƙaninsa Almustapha sun zo wajen baba. Na ce, 'Baba, ina doki? Ban gansu da kayan sarakuna ba.' To a lokacin ashe sarakuna na private outing, su yi normal shiga kamar kowa. Ga su ba su wani girma sosai ba. Babana ya girme su duka don ya ɗan manyanta. Bayan kwana 2 baba ya ce min ƙanin sarki na suna." Mama ta ɗan yi murmushi tana kallon wani zoben da ke hannunta ta ce, "Kafin ka ce me haka aka mana aure a nan ƙauye, aka tafi da ni gidan sarautan Kano." Wani irin kallon mama Riyad ke yi, to be honest bai san mama ba. Duk da ya san labarin lokacin auren nata, ana cewa Baffa ya ƙaro aure daga ƙauye. And baba supported him, shi ya mai auren. Shi da bai son shiga mutane. Banda haka ma yawancin idan zaka ga matayensu da alkyabba zaka gansu. Unless you are very close to them. Ko kana zuwa ɓangaren su, you hardly know fuskan su. Ko first wife na baffansu is because tana zuwa wajen mom akai-akai yasa ya santa, da ba haka ba da bai santa ba. A hankali mama ta ce, "Riyad, even though Mujtafa baban Rashida ya hurting ɗina deeply, ba zan taɓa iya ignoring the fact cewa that man loves me and care for me kaman ba gobe ba. Bai bar kowa ya hantare ni ba, da kanshi yake koya min na gidan sarauta da sauransu. Yasa aka ci gaba da koya min karatu a gida. Ya kula da ni Riyad, bai bar kowa ya yi hurting ɗina ba, hatta Jummai kishiyata." Ta ɗan yi murmushi ta ce, "An ce tana kishi da ni a lokacin saboda bata haihu ba. Dan ni kuma bayan one year da aurenmu sai ga ciki. Watan ciki ɗaya a jikina na fara ciwo sosai da sai da aka kai ni asibiti.
A lokacin an min all tests but ban da HIV. Na dawo gida, ya ci gaba da kula da ni, yana nan nan da ni. Ita ma Jummai tana kula da ni. Ta daina min kallon kishiya. She was so happy dan zan haifa musu baby. Mama ta ɗan yi shiru kafin a hankali ta ce, in around 5 months babana da mamana suka yi hatsari a motan da zai kawo su Kano duba ni. Kawai abin ya ƙara birkita jikina. Ina shiga 6 months na London Hospital, ciwo na was serious da har ICU aka sani. 'Cause bana cin magani. Ban ci ban sha, na rame kamar tsinke. Aka min tests da yawa. Next thing was ina da HIV. Mama ta shiru tare da furzar da iska. Idanunta yayi ja ta ce, imagine ina around 1 to 2 months da ciki. An min all tests ba a ga HIV ba. Ina 6 months da ciki aka ce ina da shi. Dole mijina ya yarda maza nake bi da cikina da aka faɗa mai ina da HIV. An sa shi ya zo ya yi test ɗin shi ma da matar shi Jummai suka yi. Su negative. Abin da ya sa ya sake yadda da zargin ina da HIV saboda laulayin ciki ya sa babu abin da ya shiga tsakanina da shi. Tun daga wannan farko har na six ɗin. 'Cause ba na iya komai, Riyad. Mugun laulayi ne. Mama ta yi shiru ta ce, haka na ɗan ji sauƙi aka sallame ni. Ya tafi da ni gida, na je na samu an kira yayana Sama'ila. An tara jama'a a fada. Dan miji bai iya fushi ba. Ta share fuskanta can ta ce, koran cin mutunci, koran tozarci, koran tijara aka min a gaban kowa. Ana nuna ni, ana shiga bari na, bayi na watsu kayana waje. Wai saboda cikin nema ba a yi min duka ba. Aka koro ni, no one, no one, Riyad. Babu wanda a masarautar nan ya tsaya min. Ba mai martaba Baba Ali ba, ba mai babban ɗaki ba, ba sauran matan sarki ba. Aka kora mu ni da Sama'ila, ana tunkuɗa ni. Rintsa idanu Riyad da ya mama ta ce, mun fita daga fada Sama'ila ya hau zuba min Allah ya isa. Bai yafe min ba. Wannan tijarar da na ja mai da cikina ina fasikanci. Kar na sake na bi shi. Riyad haka ya tafi ya banni. Ɗan uwana na jini biyar babu a hannuna. Ni da aka sallame ni daga asibiti da safen ranar. Na hau tafiya a hanya, yunwa. Menene menene. Na je wani gidan abinci na wanke kwanuka. Na kusan kwana 10 sannan na tara kuɗi na tafi ƙauyenmu. Nan ma Sama'ila ya ce ban isa na zauna ba. Ba shi ba ni. Na ce to a raba gado a bani. Ya ce ya ji. Haka ya raba ya bani miliyan 2. Na dawo na zo ina neman gida. A haka na sami gidanmu da kake gani. Na saya akan miliyan 1. A gini a haka na sai 'yar katifa. Na ɗan nutsu na fara tunanin rayuwa. To me ya faru? HIV ta ya zan samu? Banda Mujittafa babu namijin da ya taɓa riƙe min hannu a duniya sai babana da yayana. Na yi tunani, na yi tunani, na rasa ta yaya na samu. Na ma kaina faɗa, na tashi na tafi General Asibiti. Na haɗu da Mrs. Bugaje. Tun tana matsayin resident doctor, ta taimake ni da shawarwari da abubuwa da dama da kuma ilimi kan yadda ake rayuwa da HIV. Duk yadda zan bi don na samu Muji ya saurare ni yaƙi. Ban san ya aka yi ba ko bibiya ta Jummai take. Haka ta gano gidan nan. Ita ta zo ta fallasa ma kowa na unguwan nan. Ina da HIV. Ni ce matar ƙanin sarki aka koro ni. Menene menene. Da ba dan ni na sayi gidan ba da sun kore ni tuni. A haka cikin wahala na haifo Rashida ta CS, ban bata nono ba gudun kar na bata cutar. Duka kuɗaɗe na na gado suka ƙare a siya mata madara da sauransu. Hakan yasa na dage na fara aikatau, still ina zuwa asibiti. Ina karɓan maganin HIV da ake ba mu free sabida ‘yata. Ban so na mutu, ina so na taso da ita. Ina so na rayu na yi accepting ni mutum ne mai HIV. Na ci gaba da renonta har na soma gazawa ta karɓi aiki a wajena. Tun tana primary school saboda Rashida na da ƙwazo. Hannu mama ta sa ta share fuskan da ta ce, gidan sarauta wani irin gida ne da ba kowa ya dace ba. Kamar ni yanzu am one. Har yau ban san yadda na samu ciwon nan ba, but na san it is connected to gidan. Bana son wani alaƙa da gidan nan har abada. Faduwa gaban Riyad da ya sosai jin abin da mama ta ce. A hankali mama ta ce, gidan nan gave me life tabo da ba zai taɓa goguwa ba. Gidan nan ya sa ‘yata is like this. Ranan, I told you kar ka shiga maganan nan.
Saboda Jummai can hurt you, Riyad, ba su da imani. Look at yanda suka mai da rayuwa na yau. Look at how far they are willing to go. Tana kulle innocent yarinya a police cell. Mama ta fashe da kuka ta ce, "Jibe ni kamar tsinke, ni da ke da ƙiba. A Riyadh nobody stood for me, ya defending ɗina. Tsoro ne menene oho, but kowa stood there and watched me being humiliated. Riyadh, those people hurt me. An min sharri, an min ƙazafi. Na wahala, sannan poor child ɗina ta wahala. Look at Rashida, all her life washing plate da washing bayika daban-daban in different organization take yi, just to feed me and sponsor school nata." Mama ta yi maganar tana fashewa da kuka, da ya sa Riyad ya tashi daga kan kujera, so yake ya ma ce mama sorry ya kasa. Sai kawai ya juya ya fita sauri, ya shiga sauka ƙasa. Yana ƙarasa sauka yana cin karo da Munir da ke ƙoƙarin hayowa, riƙe da basket na abinci. Da sauri ya kama hannun Munir ya shiga tafiya da sauri da sauri. Munir ya bi shi a hankali tashi ya ce, "Riyad, what happened? You are scaring me, me ya faru?" Sai da suka je cikin mota, Riyad ya tsaya tare da dafa kanshi. Munir da sauri ya ce, "Riyad, menene wai?" Furzar da iska Riyad ya yi a hankali, sai kuma ya kalli Munir ya ce, "Rashida is our cousin. Yarinyar Baffa ce." Da wani irin sauri Munir ya ce, "Wait, wait, what?" Ya ajiye basket na hannun shi yana ƙoƙarin connecting dots ɗin ya ce, "Mama ce daman matar Baffa da ya kora mai ciki?" Yana mai kai Riyad da ya da sauri Munir ya ce, "But ani na taɓa ganin ta sau ɗaya ta zo gaida Ammi. Tana da ƙiba, could it be saboda pregnancy ko maybe lokacin ban wani yi wayo ba sosai ba. I think ina around 10 years lokacin, sai sa ban gane ta ba." Lumshe idanu Riyad ya dafa mota yana sauke ajiyan zuciya. Sannan ya ɗago ya kalli Munir ya ce, "Munir, Mama don't want anything to do with our family. And I'm here na auri Rashida without knowing su waye su. I want to tell Mama waye ni." Da sauri Munir ya ce, "Idan ta ce ka saki Rashida fa?" Da sauri ya kalli Munir, sai kuma ya kasa magana, ya ɗan duka a hankali a wajen ya yi shiru. Even to wani ɓangaren na ce mai kar ya faɗa mama yanzu, ya bari a sallame ta. But another part na zuciyar shi na ce mai gwara ya faɗa mata here and now. She deserve to know waye ke auren ‘yarta. Tashi ya kalli Munir da ke kallon shi ya ce, "Let's go." Munir bai ce komai ba, ya bi bayan shi. Suka tafi a hankali ya buɗe ɗakin ya shiga. Ya ga mama na bacci peacefully. Ijiye abincin Munir ya ce, "She's sleeping, zo mu je mu yi sallah." Fita suka yi sallah by 2 p.m. Rashida ta dawo. Ganin mama na bacci ya sa ta dudduba ta ta yi murmushi. Ta zauna tana kallon kulan abincin. Ta ɗauki plate ta buɗe kulan, jollof rice ta ɗeba. Kaɗan ta ci. She's really missing her phone. Hakan ya sa ta fara ci, tana cikin ci aka buɗe ƙofar. Riyad ne. Haɗa ido suka yi, da sauri ta ɗauke kanta. Ya kalli abincin da ke plate ɗin da take ci, sai kuma ya ƙaraso ya ijiye wani waya wanda ga dukkan alamu sabo ne. But bai bata kwalin ba, ya ajiye gefen gadon, a hankali ya ce, "Be using this your SIM inside." Kallon wayan ta yi, iPhone ne, duk da bata san iPhone nawa ba ne don bata saba da su ba. Bata so ta karɓa, but kuma bata san yadda za ta yi rejecting wayan ba. Abu ta haɗiye a wuyanta, murya can ƙasa ta ce, "Thank you." Juyawa ya har ya kai ƙofa ya ce, "Bari na je. If anything comes up, call me. My number is inside." Yana mai kai a hankali sannan ya buɗe ƙofa ya fice. Ita kuma ta tsaya tana kallon wayan kafin can ta sa hannu ta ɗauka. Tana taɓa screen ɗin ya buɗe. Gallery ta fara shiga, ta ga all pictures nata na yar bibiyo nata na wajen, wanda yawanci hotunan pages ne na textbooks da take karatu da su a library ne. Sai few pictures nata da lab coat da pictures nata da mama. Sai kuma ta shiga wajen waƙa ta ga songs ɗinta duka. Kawai murmushi ta saki, sai ta ijiye plate na abincin. Ta duka. Bai fi three spoons ta yi ba. Ta kwanta jikin mama tana kallon hotuna. A haka har aka yi magariba, mama ta ɗan tashi ta ci abinci. Sai kuma ta sake komawa bacci. Magungunanta da alluran dama suna sa ta bacci saboda abinka da mai BP. Zaune suke cikin mota wuraren 8 na dare. Gaban E&E. Bude bayan mota aka yi aka shigo. Jummai da ta ci lafiyayyen shadda ta ɗago kai. Ta kalli officer da ta shigo tana murmushi ta ce, "Thanks for coming, Grace." Grace ta ce, "You are welcome, Hajiya. But what is so urgent da kika kira na asibiti?" Bandage da ke saman hancin Grace Jummai ta kalla ta ce, "I want to end these mutanen da ‘yarsu ta miki this, but I want to confirm something. Are you sure?"
Sarkin Kano ne ya zo ya belin yarinyar Grace? Da sauri Grace ta ce, 100%. Oga ya faɗi mana haka fa. Kin ga yadda jikin shi ke rawa ne da ya buɗe ta? Mamaki ya ƙara kashe Hajiya Jummai, ta ce, "How did Riyad know Zainab?" Lokaci da aka kori Zainab, Riyad was maybe around 13 years. Yanzu duka dukan shi he's 36. Riyad da baya zama gida. Har ya san sare yake mu'amala da su. Sai kuma ta kalli Grace ta ce, "Ya sa kayan sarki da ya zo?" Da sauri ta ce, "No, mama. Nothing show he's a king. Banda bodyguard da ke bin shi." Shiru Hajiya Jummai ta ƙara yi, sai kuma ta ɗauki wayanta. 'Cause ta kasa yadda Riyad ne, ta ciro hoton Riyad. Ta nuna ma Grace ta ce, "Shi ne?" Shiru Grace sai bata wani kalli fuskan shi ba. A lokacin da za ta shiga, Rashida take kallo. But kamar shi, hakan ya sa ta ce, "Eh, kamar shi, but I'm not sure. Kin san da daddare ya zo an bana office. Da suke fitowa ne ni kuma nake shiga." Yadda kai ta yi ta ce, "Okay." Sannan ta ɗauki wata baƙar biva leda ta bata ta ce, "Use this hold body, I will look for you soon when it is time to cook the girl up." Murmushi Grace sai tana hango how thick ledan looks the kuɗi, ta karɓa ta ce, "Hajiya, I will remain loyal forever and ever, thank you ma. Sai da safe." Ta buɗe motan ta fice, ta maida ta rufe. Hajiya Jummai ta kalli wata mata da ke gaban motar. Baƙiƙirin da ita, fuskanta sai uban muni da ƙuraje, ta ce, "Kin shirya aikin ki, ‘yar Musa?" Da sauri matan ta ce, "Ƙwarai Hajiya, rayuwa ta taki ce." Hajiya Jummai ta yi murmushi tana kada kafa ta ce, "Sauka ki je ki tabbatar kin zuba ko abin sha ko abinci, sai kin zo gida." Da sauri ta ce, "To." Sauka ta yi a nan parking space ta wuce, tana gyara hijabin jikinta. Sannan ta wuce ta shiga cikin E&E tana sunnar da kai ƙasa. Ɗakin cleaners ta wuce ɗinsu, a nan ta ɗauki roban mop, ta cire hijabi, ta saka wani green riga da wando uniform. Sannan ta fito ta shiga gogewa tas kafin ta wuce sama first floor lokacin ƙarfe 9. Knocking gaban ƙofan ta yi, but shiru. Hakan ya sa ta buɗe ta shiga ciki. Mama na bacci, ga drip, ga komai na aiki. Rashida ita ma tana zaune kan kujera. But ta kifa kanta kan gadon, ta kama hannun mama tana bacci. Tana munshari kaɗan kaɗan dan bata gaji sosai yau ba. Mai da ƙofan ‘yar Musa ta yi ta rufe ta ce, "La, na zo goge-goge suna bacci." Ta tsaya ta kalli ɗakin tas, babu CCTV. Bude idanu mama ta yi kaɗan dan ta daɗe tana bacci. Da sauri ‘yar Musa ta jiyo ta ciro mop ta shiga goge-gogenta. Ɗan tari mama ta yi jin wuyanta ya bushe sosai. Murya can ƙasa tana kallon mai mopping ta ce, "Ɗan taimaka min da ruwa." Ijiyar mop ɗin ‘yar Musa ta yi, ta jiyo da sauri ta taho ta ce, "To." Dukawa ta yi ta ɗauki bottle water guda ɗaya daga jikan bottle water da ke wajen. Tana jin daɗi a zuciyarta ta ce, "Perfect opportunity." Ta buɗe goron tana tura hannu a aljihunta. Da sauri ta ciro wani syringe da ke ɗauke da wani substance. Ta matsa da sauri a ruwan tana jijjigawa. A hankali mama da ta shiru ta ce, "Baki ga ruwan ba ne? Ko Rashida ta canja musu wuri ne? Buɗe fridge ki ga dan Allah." Da sauri ta taso tana murmushi ta ce, "Ana gani." Ta miƙa wa mama goron tana ijiye murfin goron saman gadon. Sannan ta juya ta ci gaba da mopping da sauri da sauri. Sosai mama ta sha ruwan tesi, kusan rabin goron ta sha, sannan ta ɗauki murfin ta rufe. ‘Yar masa ta gama mopping ta zo gaban gadon ta kalli ruwan da mama ta rage ta ce, "Dan Allah ɗan bani in sha, ni ma ƙishin nake ji." Mama ta ce, "Ki ɗauka, kar ki sha ragowa nan." Da sauri matan ta sa hannu ta fusge ruwan har sai da gaban mama ya faɗi. Hakanan hakan ‘yar masa ta ce, "Na ɗau sabo, ba zan shanye ba. Wannan ya isa, kar mu yi asara. Bari na je, ki yi bacci abinki." Tana maganan ta yi ƙofa bayan ta ɗauki mop da bucket. Ta buɗe ƙofar ta fita, ta shiga next room ta ci gaba da aikacenta. Mama ta bi ta da kallo, sai kuma ta ce, "Hala bata san ina da HIV ba." Sai kuma ta kalli Rashida da yau bata yi munshari sosai ba, saboda bata yi aikin wahala sosai ba. Ta shafa kanta tana murmushi ta ce, "Amaryar Riyad." Knocking aka shiga ofis ɗin Dr. Bugaje ce sanye da scrub. Tana kallon mama ta ce, "Kin ga sai yanzu na fito daga surgery nan da na gaya miki wallahi. Na ce na duba ki kafin na tafi. Akwai wani abu da ke miki ciwo?" Ta yi maganar tana maƙala stethoscope don duba heartbeat na mama. Mama ta ce, "Lafiya na ƙalau wallahi. Kamar ki sallame ni gobe ma nake ji na fara shirye-shiryen bikin Rashida." Ɗan dariya Mrs. Bugaje ta yi ta ce, "Mother in-law of the year, mama." Ƙafafun mama ta kalla da sun saɓe kusan rabi ta ce, "Alhamdulillah. Mama, kin samu lafiya sosai. Well done, mama. You are a super Woman. Wannan har ta yi bacci, ta nuna Rashida. Mama ta ce, ai Rashida ba ta da nauyin bacci kamar me. To masu saurare, za mu dakata a nan.